Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daga wannan masallaci mai albarka, ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'an Karim. Idan ba a manta ba, jiya mun karanta aya ta, yau muna, ban faɗi kwanan wata ba ko? Yau muna kwana 19 a cikin watan Ramadana shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da kwana 10 a cikin watan 4 shekara 2023. Muna cikin Suratul Bakara, mun karanta aya ta 56, za mu tashi ta 57. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Su Banu Isra'ila, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka musu garin Misra, akwai garin Sham, a wannan garin akwai Baitul Maqdis. A ka'ida abin da malama suke cewa, duk wanda ya mallaki rikon Baitul Maqdis zai iya ya gudanar da mulkin duniya. Shi yasa Yahudawa suka kankame a jikin wannan masallacin. To lokacin da Allah ya ba su garin Misra, ya ce, to tun da Allah ya ba ku tamkini ba tare da yaki ba, waɗannan garin, mutanen garin, ku je ku yake su, ku karɓi kasan da masallacin, ku hada shi da garin Misra. Suka ce sam su ba za su shiga ba. Kun gane ko? Ba za su shiga ba. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قال يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. A nan ne da su ce ba za su shiga ba, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo musu imuwa, ya imautar da su. Sun yi batan kai, ba su san ina ne gari ina ne daji ba, sai suka shiga daji gaba ɗaya. To lokacin da suka shiga daji, saboda jinkan Allah subhanahu wa ta'ala, ga rana ga yunwa, sai Allah ya fara kawo musu gajimare, ya ba su inuwa. Gashi suna tafiya a ƙarƙashin gajimare. Abin nan da yake da suna, rana ba ta konansu. Shine a nan Allah ya ce wa zallalna alaikum al-ghamama. Lokacin da batan kai ya same ku, kuka shiga daji, sai muka lulluɓe ku da gajimare. Kun gane ko? Wa anzalna alaikum al-manna wa salwa, a matsayin ci da sha kuma muka ba ku da almannu da as-salwa. Almannu, malama suka ce ruwan sha wanda yake asalinsa ana tasan shi ne a aljanna.
Kun gane ko? Ba irin abun sha na duniya ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yakan sa mala'iku suke saukar da wannan abun sha. Kamar in ka gan shi kamar farar zuma, amma ta fi zuma daɗi, ga kuma ruwa ruwa zai gina musu, shine almanu. Asalwa malama suka ce shine abin nan, kamar in ce kaji, gashashen kaji. Ku gane ko? Gashashen kaji ne, irin naman gashashen kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu. Bayan muka lulluɓe ku da gajimari, wa anzalna alaikum almanna was-salwa, muka saukar muku da haka ne, wa anzalna alaikum almanna was-salwa, muka saukar muku da almannu was-salwa. Wannan shine abincin su, wannan shine abincin su. Tunda a daji suke, ba a gari suke ba, ba sa da ruwa, ba su da kuma abin da za su ci. Duba sabawa, sakamakon sabawa Allah ne yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi mautar da su, suka shiga daji. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala bai tashi ya halaka su. Shi yasa na farko ya lulluɓe musu gajimari, rana ba ta konin su, ba sa konuwa a cikin rana. Abu na biyu kuma, Allah subhanahu wata'ala yana ba su abinci da yake gina musu jiki na gashashen kaji da kuma na ruwan sha. Wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Bayan wannan alajin muka ce musu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin abin da muka arzikta ku daga wannan dadadan abubuwa, kada ku yi ajiya. Ajiya haramun ne, sai suka fara ajiya tunda Allah ne ya hana su. Kun gane? La tadakhiru, kada ku yi ajiyar wannan. Duk kowane rana ba ta yanke ko Allah zai kawo muku wannan abincin. Saboda haka baya buƙatar ku dinga ajiya. Amma suka kibin umarnin Allah subhanahu wataala, suka fara ajiya. Da suka fara ajiya, sai wannan abincin kuma ya yanke. Allah ya ce wa ma zalamuna, ai ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, kansu suka zalunta. Kun gane ko? In ka bi Allah, kanka kai wa gata. In kuma ka ki bin umarnin Allah, kanka ka zalunta. Ya Allah ya gaba.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Ya Muhammad, nawa wannan al'umma, yayin da muka cewa banu Isra'ila udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan garin, fa kulu, ku ci, minha, daga wannan garin, haythu shi'tum, ko ina wurin da kuke so ku ci abin da kuka ga dama. Me za ku ci? Akalan ragada. Kun gane ko? Kamar yadda bayani shi ya gabata, wannan mawsuf na'at, aka bar na'at aka share, aka bar na'at aka share man'ut. Kun gane ko? Akalan ragadan ne asalinsa. Kun gane ko? Da yawa daga cikin Alƙur'ani irin waɗannan abubuwa yake faruwa, kamar yadda bayani shi ya gabata. Kun gane ko? Sai Allah yake fa kulu, ku ci, minha, daga wannan garin, haythu shi'tum, abin da kuka ga dama, akalan ragadan, abinci wanda yake da yawa, yake da yalwa, kuma yake da albarka. Ga daɗi ga albarka. In aka ce arraddu, abin da yake da yawa kuma yake da daɗi, ba ka tsoron yankewa, shine arraddu. Kun gane ko? To ku ci irin wannan abincin, wadkhulul baba sujjad, amma sharadi idan za ku shiga wannan garin ku yi sajada, kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala kafin ku shiga garin. Kun gane? Kada ku yi fariya. Wadkhulul baba sujjada wa qulu, ku ce hittatun. Hittatun bi ma'ana masdar ne da aka ɗauka aka ba da umarni da shi. Alhitta shine ya Allah ka share mana zunubanmu. Wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Idan kuka faɗi haka, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku, wa sanazidul muhsinin, za mu karawa waɗanda suka yi aiki na gari kuma za mu kara musu lada akan wannan. Wannan ya faru ne lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka musu garin. Aka ce to yanzu tunda aka mallaka muku gari ba tare da yaki ba, abinda za ku yi shine Ku shiga wannan garin amma ku kaskantar da kai. Shine ma'anar yani wadkhulul baba sujjada, ku kaskantar da kai, munhanina, ku kaskantar da kanku ku shiga garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Allah ya mallaka mishi da garin Makka, aka yi Fathu Makka, manzon Allah bai iya zama akan rakumi haka ya shiga ba, sai da manzon Allah ya durkusa a cikin rakumi, ya kaskantar da kanshi kafin ya shiga garin Makka, duk da Allah bai bashi umarnin haka. To abin da Allah ke so kenan, lokacin da Allah ya bawa bawa wani buri, wani fatihi, ba alfahari ya kamata kai ba, ba waƙa za ku yi ba. Kun gane ko? Idan kuka ji jarrabawa, ba za ku taru ne ku yi waƙa ba, a'a, za ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Idan kuka samu nasara cikin wani abu, ba wai za ku yi fariya ku dinga yin ihu kuna waki-waki cikin gari ba, a'a, ya kamata ku kaskantar da kanku, ku san wannan fatihi daga Allah ne, ba daga gare ku ba ne. To abin da aka ba su umarni kenan, ku kaskantar da kanku yayin shiga garin. Kun gane ko? Da aka ce musu wadkhulul baba sujjadan, ku kaskantar da kanku kafin ku shiga garin, sai suka jagi. Kun san jagi ko? Na suka jagi kuma suna waƙa, suna ihu, suna ce hintatun fi sha'irati, hintatun fi sha'rati, wani ruwaya haka suke. Saboda duk abin da Allah ya ba da umarni sai sun saba. Gane? Ba a taɓa yin irin waɗannan mutane ba. Irin halayyarsu da tabi'arsu shi suke so su sa a jikin mutane a yanzu. Duk umarnin Allah sai sun hana mutane yi. Ku gane ko? To suka ce da aka ce musu wa qulu hitta, sai suka ce hintatun fi sha'irati. Kun gane? Hintatun fi sha'irati suka dinga faɗa haka. Maimakon su ce ya Allah ka gafarta mana kurakuran. Allah yake idan kuka faɗi haka, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, kuma za mu kara wa waɗanda suka kyautata aiki wani lada daban bayan gafarta muku kurakuran naku. Me ya ce Allah ya gaba?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، فأنزل الذين ظلموا رجزا، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Abinda suka yi hakika ya fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, sabawa Allah da suka yi wurin su je su kwato garin Baitul Maqdis, garin Sham kenan, su hada da garin Misra, suka ki, suka ce sam su ba za su yi haka ba. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya imautar da su, suka yi batan kai, suka shiga cikin bata, suka shiga daji 40 sanatan yatihuna fil ardi, suna garan baba a cikin daji, suka yi shekara 40. Gane? Shekara 40 suka yi cikin wannan dajin. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da su, ya ce to yanzu tunda kuka ki shiga, an yi muku punishment saboda wannan, ku shiga garin Baitul Maqdis ba tare da yaƙi ba, an mallaka muku garin. Amma faɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake su faɗa, su kaskantar da kai, su ce ya Allah ka gafarta mana kurakuran da muka yi, suka ki faɗa. To a nan suka fusa da Allah. Fabaddala alladhina zalamu, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Waɗanda suka zalunci kawunansu, waɗannan mutane suka canja wata kalma da ba wanda aka faɗa musu ba. Allah yake fa anzalna ala alladhina zalamu, fa anzalna alaihim da ya kamata a kawo, ko ba haka ba? Aka kawo yani kalman wannan jumlan a matsayin abin da ya kamata a kawo, fa anzalna alaihim, ko aka sake maimaita ala alladhina zalamu, fa anzalna ala alladhina zalamu, aka sauke wa waɗanda suka zalunci kawunansu rijizan azaba. Kun gane ko? Minas samai, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda irin fasikanci da suka yi. Arrijizu azaba ne. Wani irin azaba aka saukar musu? Malama suka ce at-ta'un aka saukar musu. Shine kamar a ce wata cuta da mai kisa Ku gane ko? Irin kolera, kun san kolera? Kolera. Idan kolera ya zo, ai mutane da yawa yake kashewa. Ba dai corona. Ku gane ko? Kolera. Tunda corona ne bai kisa ba. Ko? Ko ya yi? Corona bai kisa ba. Annoba, annoba irin ta kolera, wanda kowa ya san kamar in ya shiga anguwa. Akwai lokacin da muna karatu a Najeriya, aka kawo batun kolera, Allah ya jarrabi wani gari. In aka je janaza, in aka dawo, cikin waɗanda suka je makabiran, da safe aka kai mutum biyu uku sai sun rasu, kuma da maraice aka koma da su. Kun gane ko? Waɗannan su ne abin da ake kira ɗa'un. Kun gane ko? Amma na kolera ne mu, na corona ne ba mu yarda da shi ba. Kun gane ko? Saboda ba mu gani ba. Kun gane? Eh na. Ko ya yi kisa ko ba bai yi ba ne, ba a nan ne ba a baya ba. A nan Afirka ne mu ba mu gani ba. Ba mu san ƙasashen Turai ko Amerika ba. Kun gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu da irin wannan annoba. Malama suka ce sai da mutane 70,000 suka mutu a tsakaninsu sanadiyar sabawa Allah da suka. Shi Allah yana jinkirta maka ko za ka tuba ne. Kun gane? Da farko sun saba wa Allah, suka yi wa annabinsu rashin kunya, suka ce, "Fadhhab anta wa rabbuka faqatila." Ku je kai da mahaliccin naku ku yaki. Inna hauna qa'iduna, muna jiran ku a nan. In kun gama ku zo mu wuce. Wannan ba rashin kunya ba ne? Amma Allah ya ƙyale su saboda su tuba su koma zuwa ga Allah. Bayan ma wannan abu ya same su, wannan garin aka mallake musu ba tare da yaki ba, amma kawai faɗin su, ku kaskantar da kai wurin shi. Na biyu, ku ce, "Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, abin da muka yi, mun tuba." Amma sun ki faɗi haka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu jarrabawa. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا. Muka saukar musu da azaba irin ta annoba. Kun gane, cuta ya fara kama su. Wannan ya mutu, wannan ya mutu, gida ɗaya an samu mutum 10, 20 sun mutu kwana ɗaya. Sai da mutane 70,000 suka mutu a cikinsu. Allah ya ladabtar da su. Kun gane ko? Minas sama'i bima kanu yafsukuna, irin fasikanci da suka yi na kin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah ya ja gaba?
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana imtinani irin ni'iman da ya yi wa banu Isra'ila. Ya ce wa manzon Allah, tunawa al'ummanka ya manzon Allah, wa idh istasqa Musa li qaumihi, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya nemi shayar da jama'ansa, fa qulna, muka ce masa, idrib bi asaka al-hajar, ka ɗauki wannan sandan naka, ka bugi wannan dutse. Kun gane ko? Lokacin ba su da abin sha, kawai almanu da salwa kawai suke da shi. Lokacin da aka imautar da su, an imautar da su ne, aka batar da su, batan kai ya same su wurin sahara ne. Kun san kuma sahara babu ruwa, ko ba haka ba? A kurmi ko kuma kesa ake samu ruwa, amma sahara ba a samu ruwa. To a wurin nan sahara aka batar da su. To wurin nan lokacin da Annabi Musa ya roki Allah, ya ce, "Ya Allah, muna buƙatar ruwan sha da ruwan da za mu biya buƙatar mu da shi." Allah ya ce, "To ka ɗauki sandan naka ka bugi wannan dutsen." Fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni, ba a ce Annabi Musa ya bugi hajar nan ba. Kun gane ko? Wa hasfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaidun ba'da man indahu. Haka Ibn Malik yake. Inda Qur'ani ba a kawo irin waɗannan mahzufat ba, da Qur'an zai kai kamar izin 120 ko ya kai izin 180, ba izin 60 zai saura ba. Kun gane ko? Duk abin da yake mai hankali zai iya ganewa za a share shi ne a Qur'ani. Fa qulna, muka ce wa Annabi Musa, idrib bi asaka al-hajar, ka ɗauki sandan naka ka bugi wannan dutse.
Da me ya kamata yi? Da a ce to lokacin da Annabi Musa ya bugi sandan, ya bugi dutsen, haka ne ko? To wannan Allah bai kawo shi ba. Tun da ne annabin Allah, Allah ne ba shi umarni, kai ma ya san zai buga, ko ba haka? Allah ya ce to fanfajara, sai ya sassage, minhu, daga wannan dutsen, 12 aina. Kun gane ko? 12 aina. Ya fara bulbulewa ruwa ido ɗaɗɗaya guda 12. Kun gane ko? Saboda waɗannan nukaba, jagorori waɗanda suka bi Annabi Musa alaihi salam su 12, kowanne da jama'arsa. Kun gane ko? Akwai tsarin naqib, wanda wannan tsari ne da har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Lokacin da mutanen Madina suka zo a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai'atul Aqaba al-ula da bai'atul Aqaba thaniya, akwai nukaba da har 12 da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Ku gane ko? To irin wannan tsare-tsaren musulunci yana lura da shi. Kamar yadda a nan ruwan an same shi har ido guda 12. Ido 12 nan kowane jagora ya san kamar wannan tasa ce ta shi da jama'arsa. Kun gane ko? Idan kuna da wannan tsare-tsaren al'amura zai yi muku sauƙi. Kun gane ko? Kamar yanzu misali ƙungiyar Ahlus Sunna a nan ƙasar Togo, idan tana da nukaba, abin zai zo mata da sauƙi. Kowane anguwa akwai jagoran Ahlus Sunna a cikin matasa. Kun gane ko? Wannan jagora duk wani abu mai faruwa in ya faru za a kira wannan jagoran a sanar da shi, ya je sanar da jama'a. Kun gane ko? Irin wannan tsari yana taimakawa da'awa ƙwarai. To Annabi Musa alaihi salam da aka yi masa mubaya aka bi shi, to sai ya rarraba jama'ar tasa har guda 12. Kun gane ko? Kowane jama'a akwai jagora a cikinsu. Shine Allah ya ce, muka ce ka buga wannan dutsen, da ya buga, fanfajarat minhu 12 aina, sai idon ruwa guda 12 ya fara malala a cikin wannan dutsen. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane jama'a sun san kaman wane idon ruwa ne ya kamata su shayar da kansu. Muka ce kulu, ku ci daga abin da muka arzuta ku, washrabu, ku sha cikin wannan ruwa da muka arzuta ku, min rizqillahi, cikin arzikin Allah. Amma sharadi ne, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku yi barna a ban kasa, ku rayu a matsayin mabarnata. Kun gane ko? Al-ufu masdar ne, wala ta'thaw, Allah yake kada ku yi yawan barna. Asalin kalman atha ya'fu al-ufu ne. Wasu suka ce ba al'atha ba ne, al'afiya ne. Daga afiya ya'fu al-ufu shine wannan kalma. To menene ma'anar wala ta'fu? Wasu ke wala tabghu. Ku gane ko? Kada ku kasance fil ardi, a ban kasa, mufsidina, a matsayin mabarnata. Kun gane? Kun ga kalmar ya fita kenan. Wala tabghu fil ardi mufsidina, kada ku kasance mabarnata a ban kasa, ma'anar kalmar kenan. Wasu suka ce a ma'ana al'atha ya ma'ana atha a matsayin fi'ili madi, ya'fu fi'ili mudari, al'ufu shine masdarin kalma. Kun gane ko? Al'ufu shine masdarin kalma. Ashaddul ifsadi ake yi. Kun gane ko? Barna wanda yake da tsanani, kada ku yi barna mai tsanani a ban kasa, saboda wannan halin ku ne ya ku banu Isra'ila. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce yanzu abin da za ku yi kawai, kulu washrabu min rizqillahi, ku ci abin da Allah subhanahu wataala ya arzuta ku, washrabu, ku sha ruwan da Allah subhanahu wataala ya arzuta ku da shi. Daman kuma ku sani, ruwan da yake fita a kasa da ruwan da yake fita a dutse daban yake. Ruwan dutse yana da ɗan zaki-zaki, kun gane ko? Kamar ruwan coca-coca yake. Kun gane ko? Akwai saɓani tsakanin ruwan da ake samar da shi a wuri kamar wanda yake kasa haka da ruwan da ake samar da shi a ƙarƙashin dutse. Kun gane ko? To a nan ruwa ne aka samar musu wanda yake na ƙarƙashin dutse. Allah ya ce to ku ci ku sha, kada ku kasance masu barna a ban kasa. Kun gane ko? Idan muka ce al'utu Ma'ana wala ta'thaw wala tabghaw ne, to kada ku kasance kenan. Kada ku kasance a ban kasa mufsidina, mabarnata, kada ku yi barna a ban kasa. Idan muka ce al'ufu ashaddul ifsad ne, kada ku yi tsananin barna a ban kasa, mufsidina, a matsayin ku zama a matsayin mabarnata. Kun gane ko? Ya Allah ya ci gaba.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kamar yadda ya gabata, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da su suka shiga daji, Allah yakan ba su abinci da sha, kamar yadda yake wa anzalna alaikum almanna wassalwa. Allah yake ba su wannan suna ci. To a cikin tafiyarsu suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, ku tuna fa a lokacin da kuka faɗa, ya Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu taɓa yin haƙuri akan wannan irin abinci guda ɗaya ba, mun riga mun gaji da shi. Kun gane? Ku a matsayin waɗanda kuka saba wa Allah, Allah bai azabtar da ku da yunwa ya kashe ku ba, ana ba ku gata, ci da sha kullum kuke samu. Suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, mu abinci ɗaya ya ishe mu. Abincin ma wani irin abinci ake ba su? Gasasshen kaji ake ba su. Ku gane ko? Wannan abun ma ba irin kajin da ka sani ba ne. Ku gane ko? Ba irin kajin da ka sani ba ne. Kaji ne wanda na musamman, da kuwan shi ina aka yi Allah kaɗai ya sani. Kun gane ko? Allah kaɗai ya sani. Ake saukar musu suna holewa. Amma suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, mun gaji da abinci ɗaya, ba za mu ta kara yadda ba. Mai ke la nasbiru, lan nasbira, lan nasbira, ba za mu kara yadda ba, ba za mu kara yin haƙuri. Kun gane? Da suka kawo da lan, kaman su rayuwar tasu a hannun su. Lan nasbira ala ta'amin wahid. Yanzu kawai abin da zaka yi ya Musa, fad'u lana rabbaka, ka roki mahalicin naka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tunbitul ardu, abin da kasa take fitowa, kasa take fitar da shi. Kun gane? Abinda take tsiro daga kasa, mimma tunbitul ardu, su me? Min bakliha, su dankali. Musan dankali, dankali musan ko na Gwoza, akwai wani dankali da yake fita a kasa. A dundume ko na su dundume ko pomme de terre, wayannan su suke ne min bakliha wa kithaiha, da duk abu wanda yake wancan abin da yake fitowa a ƙasa, wa kithaiha, abin da yake da habba, kamar irin su masara, kamar irin su gero, kamar irin su wake, babban da wake a ciki. Wake za mu zo mu bayani a kan shi. Kun gane ko? Abin da yake da habba, kun gane ko? Kamar irin su masara, su dawa, shine wa kithaiha. Wasu malama aka sake duk abin da ba a kasa yake fita ba. Kun gane ko? Abin da yake ja a kasa shine min bakliha. Ai irin su dankali da sauransu a kasa yake ja, ko ba haka ba? To wanda yake surowa a sama, kun gane ko?
'Ya'ya saba wanda ake ɗaukawa, ake nikawa, ake ci. Shine wa qithaiha. Wa fumiha, maluma sun yi saɓani akan fum. Wasu ka ce alfa'u ubdila bisa, ubdila titha'u bil fa, asalin ta alfum ne, wa fumiha kenan. Menene alfa'u? Tafarnuwa kenan. Kamar irin su tafarnuwa suke buƙata. Mun gane? Wasu suka ce a'a, wa ubdilat lam bil mim, asalin sa wa fuliha kenan. Ful. Wasu Larabawa suke kiran gyada da ful, wasu kuma suke kira wake da ful. Kun gane ko? Akwai fulun Sudani, akwai fulun Chadi, akwai fulun Saudi, akwai fulun Masari, akwai fulun Lubnani, daban-daban. Abincin Larabawa ne. Kun gane? Wa fumiha, ai wa fuliha, irin su wake suke buƙata. Kun gane ko? Abincin da yake ja a kasa, da abincin da ake tasan shi a sama, da kuma abincin da yake yalwa a ƙasa. Kun gane ko? Kamar irin su ƴaƴan, me yake da suna ne wannan, ful, wake, ai a kasa ake tattara shi, ko ba haka ba? A kasa ake tattara shi sai a buɗe shi a samu. Kamar irin su gurjiya, shine ai muka ce gyada. Ai gyada shine gurjiya ko? Eh na, gyada shine gurjiya. To gyada wasu malama suka ce ful ake nufi. To ful akan ce ful da gyada, akan ce ful ma wake kuma. Kun gane ko? To kamar irin su wake, abin da za ya kamata a fitar mana da su. To kalmar ful, fum wa fumiha, malama wasu suka ce, yani wa fumiha ne. Idan sum ne, to abin da ake nufi shine ne tafarnuwa, asum, tafarnuwa. Idan muka ce ful ne, wa fuliha shine ne wake. Kun gane ko? Wake ko kuma gyada. Kun gane ko? To irin wayannan abubuwa ya kamata ka roki Allah da gaggawa ya kawo mana wannan abubuwa. Mun gaji da mannu da salwa. Kun gane ko? Mun gaji da shi. Wa fumiha wa adasiha, da kuma adas. Kun san adas? Adas ne gaskiya babu shi a ƙasar Hausa. Ko akwai? Kun san adas? Na, ka zauna a Algeria? Na, za ka sani. Ka zauna a Chad ko Sudan ko Algeria ko Libya, wannan duka wanda ya zauna wuraren da ya san adas. Ko gane ko? Na. Ina ga ko Najeriya ban yi samun akwai adas. Ban taba gani ba a Najeriya ko can gabashin da kawai. Amma akwai shi a Chad, akwai shi a Sudan, akwai a Misra, Saudiya, duk abincin su. Kun gane ko? Kamar shi ma nau'in waken soya. Kun san waken soya? A? Eh na, waken soya soja. To nau'in soja yake adas. Shi ma kamar waken ne, amma yana da ƙanana ga wake. Amma shi soja kaman fari-fari kalan kasa ne, ko ba haka ba? To shi wancan yellow ne. Kun gane? Ba yellow ba ne, kamar yellow jaja haka yake. Kun gane? Shi ne adas. To abin da muke buƙata a tsiro mana da shi kenan. Wannan ƙasashen Larabawa in kace adas ne, kamar ka ce riz a nan, shinkafa. Akwai wanda bai san shinkafa ba? To kamar shinkafa yake a ƙasar Larabawa adas. Kun gane ko? To abin da muke buƙata ne a saukar mana da wa adasiha wa basaliha, irin su albasa. Abin da muke buƙata. Allah ya ce, "Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair?" Ku gane? Yanzu kuna neman canji da abin da yake da kaskanci, abin da bai kai ya kawo ba. Kuna neman a canja da wannan abin da yake ake kawo muku mai tsada, abinci irin ta alfarma da ake kawo muku. Wannan abincin kuke buƙata? Allah ya mamaki. Ɗan adam. Duk lokacin da ɗan adam shi kawai abin da yake burge shi abin da bai da shi. Kun gane? Eh na, ɗan adam. Abin da yake burge shi, abin da ya mallaka baya burge shi sam. Sai dai wannan ɗan adamtakan ka fitar da shi a jikinka, to wannan yanzu tabi'a natural zai zo maka. Ai shi insaniya ba wurin da Allah ya yabi insaniya. Insaniya ko ina ana zargin shi. Innal insana Khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa almusallina. To su musalli ba su da irin tabi'a na yan adamtaka kenan. Kun gane ko? To shi dan adam duk lokacin duk kyawun abu in ya mallaka, shi kenan zai gaji da shi. Kun gane ko? Yanzu wani ma ya zauna a kan titi, matan da ya zura ma ido yana kallon su ma bai kai matan shi kyau ba. Dan adamtaka kenan. Amma shi yana ganin yanzu wannan matan ta fi matan shi. Wani mutum ma zai je ya zina da wata mata, wannan matan da matarsa ba abun hadawa ba ne, amma yanzu wannan matan ta ba shi sha'awa. Subhanallah, dan adamtaka kai. To shi dan adamtaka ko ina Allah bai yaba mai dan adamtaka. Kun gane ko? Shi tabi'ar shi ne ya so abin da bai da shi. Kun gane? Ya ki gode ma abin da Allah ya bashi. Dan adamtaka. To dan adamtaka ya same su ana. Kun gane? Yanzu wannan abincin alfarman da ake saukar musu, su sun ce sun gaji da wannan. Suna neman su albasa, su wake, su gero, su dawa, su alkama, abin da suke buƙata kenan. Ku gane ko? Allah yake atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Shin za ku nemi canji da abin da yake da girma da ɗaukaka da buwaya, wannan abin da yake da daraja, za ku nemi canji da abin da yake bai kai ya kawo ba? To idan haka ne, ihbitu Misra. Allah yake to ku sauko ku je wannan ɗaya daga cikin garuruwa. Kun gane ko? Misra da muka sani, wanda yake garin Misra, shi mamnu'u min as-sarf ne, ba a ce masa Misra ne. Kun gane ko? Misra ba a ce, ba a sa masa ɗigo guda biyu, baya ɗaukan tanwini, kuma baya ɗaukan kasra. Kun gane ko? Dakhaltu Misra, marartu bi Misra. Kun gane ko? Kaga dakhaltu Misra ya zo a matsayin ne maf'uli, ya zo kuma ya ɗauki fataha, ko ba haka ba? Wa marartu bi Misra kuma ya ɗauki me? Ya ɗauki a matsayin maksur yake, amma ya ɗauki fataha. Mamnu' min as-sarf. Kun gane? Mamnu' min as-sarf. Illatani far'iyatani min ilal in huma al-alamiyya, ha? Misra ajami ne. Wani illa gare shi? Misra ajami ne, kalmar Misra. Na'am? Na'am? Al'adl. Al'adl ai su Umar ne al'adl. Abin da ya zo da fu'ul shine za a ce al'adl. Umar, huma al'alamiya wal adl. Ku gane ko? Ɗaya. Me ya shiga cikin Misra? Me yasa ya zama mamnu' min as-sarf? An ba ku wannan assignment. Kuma al'alamiya dole ya ɗauka illa guda biyu. Cikin mawani' min as-sarfi, abu ɗaya ne kaɗai yake zuwa da illa ɗaya. Menene shi? Ha? Menene? Ha? Abu ɗaya ne kaɗai yake zuwa da illa ɗaya. In ya zo illa ɗaya zai zama mamnu' min as-sarf. Amma sauran abubuwa guda dukansu sai sun zo da illa biyu. Kun gane ko? Na, wannan ma an ba ku assignment shi ma. Misra, me yasa ya zama mamnu' min as-sarf? Ka gani, me yasa ya zama mamnu' min as-sarf? Kuma menene abin da in zo illa ɗaya kaɗai in ya zo zai zama me? Ko in faɗa muku wannan? Ya kamata ku je ku yi bincike. Kun gane ko? Ha? Na. To, ihbitu Misra, ku sauka zuwa ɗaya daga cikin garuruwa. Ai, Misra min al-amsari. Inda aka ce ihbitu Misra, ihbitu Misra, to za mu ce to ku sauka garin Misra, ku samu waɗannan abincin. Amma da Allah yake ihbitu Misra, ba wannan gari da suka bari Misra da aka imautar da su suka fita ba, ba shi ba ne. Abin da Allah ke nufi, ai wannan abubuwa da kuka nema ba a samun shi a Sahara. Sahara ma shin ana noma ne? Kun taɓa gani ana noma a Sahara? Ba a noma. To ba a samun shi a nan. Saboda haka ku sauka ɗaya daga cikin wuraren da akwai garuruwa, akwai mazauna, za ku samu waɗannan abubuwa. Kun gane ko? Ihbitu Misra. Fa inna lakum ma sa'altum.
Za ku samu abin da kuka roka, abin da kuka tambaya akwai shi a cikin garuruwa. A nan ne ba tunda sun ki gode wa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu, sai Allah subhanahu wataala ya saka musu da kaskanci. Wa duribat alaihim dhilla, Allah ya jefe su da kaskanci, wal maskana, da kuma walakanci. Kun gane? Kaskanci da walakanci ya same su, saboda da gashi an ba su komi, ba sa kasuwanci, ba sa noma, ba sa komi, mala'iku suke kawo musu abin da za su ci su sha duk lokacin da suke buƙata. Amma yanzu sun koma sai sun roka kafin su samu su ci. Ba kaskanci ba ne? Tunda yanzu a can ne ake ba su almanu salwa. Idan suka zo garuruwa da akwai mazauna, tunda mazaunan ba a ba su waɗannan abubuwa ba, su kadai za a bawa, kuma ba su da jari a hannu, ba su da gona a garin, ya za su ci yanzu? Kan sun shiga cikin me? Cikin kaskanci. To duk lokacin da Allah ya baka wani abu, ya kamata ka gode wa Allah. Idan baka gode ba, Allah zai kaskantar da kai. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kun gane ko? Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah yake wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma da cikin fushin Allah. Allah ya musu fushi. Wa ba'u ay rajabu bi ghadabin min Allah, suka koma tare da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika bi annahu, abin da yasa aka saka musu da wannan, su waɗannan mutane kanu yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafircewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Allah ya musu sakayyar wannan. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da haƙƙi ba. Jiya mun yi kuskure, muka ce sun kashe annabawa 40 ko annabawa 70 suka kashe. Haka Ibnu Kathir ya kawo, annabawa 70 suka kashe rana ɗaya. Da maraice ne maluma waɗanda sun bi annabawan suka tashi suka fara musu gargaɗi akan cewa abin da kuka yi nan ba daidai ba, suka yanka maluma 40. Kun gane? Mutane 110 suka yanka a rana ɗaya. Kun gane ko? To wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq, suna yankan annabawa ba tare da haƙƙi ba. Dalika bima asaw, wannan suna yi ne saboda irin yani a bijirewa da suka yi wa Allah subhanahu wataala. Kun gane? Al-isyan shine mutum a umarce ka da wani abu amma kai taurin kai, ka ce kai ba za ka aiwatar ba. Kun gane ko? Dalika bima asaw, irin bijirewa da suka yi, suka saba wa Allah, wa kanu ya'taduna, ƙetare iyakan Allah subhanahu wataala da suke yi, shi yasa Allah subhanahu wataala ya saka musu da wannan. Me ya gaba?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tasliya a cikin irin waɗannan bayanan. Duk lokacin da Allah ya kawo hoton wasu mutane ayyanannu da suka saba wa Allah, Allah yakan fitar da wasu daga cikinsu waɗanda yake mummunai ne saboda adalci. Inda mutane 1000 za su yi sabon Allah, mutum ɗaya daga cikinsu ya yi biyayya ga Allah, Allah zai iya yi tokaci ya fitar da su. Kun gane ko? Da yawa daga cikin Ahlul kitabi ba su bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kun gane? Amma daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani. Saboda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata ya yi tasliya, ya cire daga cikinsu. Kar ku ɗauka a Yahudawan nan idan suka yi imani ga Allah, Allah baya karɓar imaninsu. Idan suka yi imani, su da ku sahabban manzon Allah babu bambanci tsakanin. Allah ya ce innal ladina amanu, hakika waɗanda suka yi imani, kun gane, wal ladina hadu, da waɗanda suka yi Yahudawa, innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, sahabban manzon Allah kenan ko, wal ladina hadu, da su Yahudawa, wan nasara, da nasaru, wasabi'ina, da mutanen Sabiya, majusu kenan, malama suka ce masu bautan turu su ne Sabi'a. Kun gane ko? Wasabi'ina, Su wasu suka ce a Sabi'a wani yanki ne na Yahudu, su ne Sabi'a. Maluma suna da saɓani akan Sabi'a. Wasu suka ce a Majusu ake kira da Sabi'a. Wasu suka ce a wani yanki ne daga cikin Yahudu, su ne Sabi'a. To waɗannan da su sahabban manzon Allah da Yahudu da Nasara da Sabi'an gaba ɗayansu, man amana billahi, cikinsu wanda ya imani ga Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ran tashin alkiyama, wa amila salihan, yayi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, yana da kyakkyawan sakamako daga mahaliccinsu. Wala khawfun alaihim, ba za su ji tsoro ran tashin alkiyama ba, irin abin da yake faruwa na dandalin tashin alkiyama. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba wurin mutuwarsu. Kun gane ko? Wannan a wasu daga cikin mutane da suke da shubaha suna kawo shubaha cikin irin waɗannan ayoyin. Ai Allah yake innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Su sun ɗauka da musulman mu'minan da Yahudawan da nasarun a coci, dukansu in dai akwai imani tattare da su za shiga aljanna. Wasu na fasara shi da wannan gaba ba haka Allah ke nufi. Kun gane ko? Da yana bayani akan Yahudawan nan, kar ma ku ɗauka akan cewa Yahudawan nan ba su ai an riga gama da su gaba ɗayan su Yahuda, kar ku ce haka, saboda wannan ne Allah ya kawo wannan. Kun gane ko? Ai a daga cikin su akwai Abdullahi ibn Salam, manzon Allah yake dan aljanna ne shi. Kun gane ko? Akwai daga cikin su Yahudawa da yawa waɗanda suka musulunta suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin matan manzon Allah ma akwai ba Yahudiya, ko ba? Wace ce daga cikin su? Safiya, Safiya bintu Huyay bin Akhtab, ɗaya daga cikin jagoran Yahudawa ne. Babanta Huyay bin Akhtab jagoran mutanen a Banu Quraiza da Banu Nadir, shine jagoransu. Kun gane ko? Ko kuma Banu Kainuka da Banu Nadir shine jagoransu. Kun gane ko? To ɗaya daga cikin ƴaƴan wannan bawan Allah Safiya, manzon Allah ya aure ta, ta musulunta. Kun gane ko? Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ba Yahudiya ce asalinta, amma ta musulunta, ta bi Allah, ta bi manzon Allah. Ran tashin alkiyama ɗaya daga cikin yani umman mu'minai take, sakamakonta a gidan aljanna, gidan manzon Allah take rayuwa. Akwai wanda ya fita ɗaukaka? Babu shi, amma ita ba Yahudiya ce. Kun gane? Amma ta musulunta. To kasantuwar mutum ba Yahudi ko kasantuwar shi Nasara ko kasantuwar Larabawa waɗanda suka yi imani da manzon Allah, dukansu idan suka yi imani dukansu ne, babu bambanci. Kun gane ko? Shine Allah ke rabiya lokacin da su Yahudawa suka ce Annabi Musa ya fi Annabi Muhammad, saboda wannan addininsu ya fi addinin Musulunci. Musulmai suka ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Musa, saboda wannan Musulunci ya fi addinin Annabi Musa. Kaga irin waɗannan challenge bai kamata ya faru tsakanin mutane ba. Sai Allah bai ce ai an san kamar addinin Annabi Muhammad shine gaskiya, ko ba haka? Mutane biyu ba sa musu akan kasantuwar addinin Annabi Muhammad, ko da ma Annabi Musa yana raye ya fi addinin Annabi Musa. Kun gane? Lokaci guda ba yadda za a yi aiki da Attaura da Alƙur'ani, ko ba saka cikin aiki da Attaura, in Ƙur'ani ya fara sauka, littafin Attaura ya zama saukakken littafi, ko ba? Ba aiki da shi. Cikin lokacin da ake aiki da addinin Annabi Musa alaihi salam, in addinin Annabi Muhammad ya bayyana, ya zama addinin Annabi Musa saukakke ne, ba aiki da shi, ko ba haka? To ai mutane baya bai yiwuwa su yi musu. Amma a irin wannan mawkifin ba a cewa addinin Annabi Muhammad ya fi addinin Annabi Musa. Allah baya faɗa haka. Kun gane ko? Shi yasa yake wai laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitabi man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Ba a cewa wai ba Yahude ne gaskiya ko ba Nasara ne gaskiya ko sahabban manzon suna da gaskiya, ba haka ba ne. Ba wai irin burace-buracen ku ba ku sahabban manzon Allah, bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitabi, ba irin burace-burace da suke yi Kasantuwar Taura da Annabi Musa sun fi addinin Annabi Muhammad da Muhammad ba, ba wannan ba ne. Kawai man ya'mal su'an, kowane ne shi, in ya aikata mummuna, yujza bihi, za a saka mishi da mummuna. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ran tashin alkiyama baya samu wanda zai jibince shi ko wanda zai bashi taimako, baya samu. Amma wa man ya'mal min as-salihati, wanda ya aikata aiki na gari, min zakarin aw unsa, mace ne ko miji, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wadannan mutane za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba a zalunta wannan bawan Allah da ƙaramin abu, kamar abu da ke kan dibino. Kun gane ko? Ko kuma naqir, yani abu da kan dibino, haka ne ko? Na, akwai naqir, akwai kitmir, akwai nazir. Abubuwa guda uku ne Allah subhanahu wataala ya kawo misali da su. To abin da Allah ke nunawa a nan shi, yanzu tsakaninku da Allah, inda a ce mabiyan Annabi Muhammad su ne suna da gaskiya, mabiyan Annabi Isa ba su da gaskiya, idan aka faɗi haka, akwai ladabi cikin magana? Babu ladabi. Saboda a karrama Annabi Musa da jama'arsa, ko da waɗannan ba su da gaskiya, ai akwai waɗanda suna da gaskiya, ko ba? Bai kamata a yi cinikin goro da su ba, shi yasa aka faɗi haka. Amma da aka kawo wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata, tsakaninku da Allah, su waye suna da wannan siffa? Su waye? Sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah su ne suna da wannan siffa. To ko Bayahude gobe ko jibi in ya ɗauki wannan siffar, shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan. Shi ne abin da Allah ke nufi a nan. Innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wurin mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, ba su da tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Kun gane ko? Wasu malama suka ce abu biyu duka lokaci ɗaya yake samun mutum. Alkhawf yake shige ma mutum lokacin mutuwar shi, me zai riska a kabari, me zai riska ran tashin alkiyama, tun da dai ya san sakamako kadai yake jira, batun aiki ya riga ya kare. Kun gane? Duk lokacin da in ka ga mala'ika a idonka, to sahifan aikinka an riga an daddale shi. Nan gaba ba a baka dama ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh. Kun gane? Ko ka faɗa Allah baya. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran. Lokacin da ka ga ka fara magagin mutuwa, ka fara ganin mala'iku a idonka, to a lokacin nan duk abin da za ka faɗa ba karɓaɓɓe ba ne. To a nan akwai wani khawf da zai shige ma mutum, tun da an ci an riga ya riga ya kare. Inda kana da dama ne ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh, amma baka da dama. Duk abin da kai na alheri an riga an kulle, abin da kai na sharri an riga an kulle, shikenan daman da aka baka an riga an ƙwace. Tun da ka riga ka ga mala'ika. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, mala'iku sun riga sun. To a nan akwai wani tsoro da yake kama mutum. Shine Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Lokacin da mutum ya tabbatar zai mutu, farkon abin da za ka yi tunani shine 'ya'yanka, musamman kanana daga ciki, waɗanda ba yadda zai yi wani ya ba su abinci ba kai ba. Bayan Allah dogoron su kai kaɗai ne, ko ba? Duk bukatunsu za su kawo wurin baba. Yau kuma baban ya riga ya mutu, wa zai kula da su? Kun gane? Wannan shine yani irin huzun da yake samun mutum, musamman wanda bai bi Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane? Duk wanda bai bi Allah ba, a wurin mutuwar shi sai yayi bakin ciki. Saboda wannan, abin da zaka tanada ma kanka, ka tanada ma iyalanka shine aiki na gari. Ka ba wa iyalanka tarbiyya, yaranka ka ba su tarbiyya. Kun gane? Ko kai baka nan ba sa ba su. Amma ba yadda za ka yi, wai ka gina musu gida. Wa yake maka wannan gidan ba za su sayar ba? Kun gane? Nawa mutane suna da hectare hectare, amma bayan rasuwarsu da shekara 20 'ya'yan suna cikin gidan haya. Nawa mutane suna da étage manya-manya, har haya Bayarwa, amma bayan rasuwarsu ‘ya'yansu sun saura a gidan haya, ba su da ma abin da za su ci. Na ruwan Allah, arzikin naka ne, in ka mutu ba zai amfane su ko ka tara. In kuma arzikin nasu ne, ko ka sadaukar da gaba ɗaya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Shi ba za ka yi tunani ba. Yanzu ka bincika, na baka asai, ka ɗauki alkalami da kaye, ka shiga anguwan nan gaba ɗaya, duk ɗaya ta shiga anguwan nan, ka lissafa, ka rubuta sunan mutane, ba babansu ne suka gina musu ba, ko ba ka? Duk étage na anguwan nan, ka lissafa duk gidan da aka ɗaura sama, ka lissafa cikin gida 100 ba za ka samu gida uku baban shi ne ya bar mishi gado ya gina ba, gida uku samu gidan kyar, duk su suka gina makansu, ko ba ka? Wa yake maka tara dukiya ko barin gida shine abin da ƴaƴanka ba za su ɗauka ba? Musamman mata ba su da hankali, ba su da hankali. Yawancin mata suna duban kamar mutum da ya mallaki gida, ita ne duk tunaninta yau ko gobe za ka mutu, gidan nan da ya nata da na ƴaƴanta, kar a kawo ta. Abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi, ga abin tausayi. Ina tausaya musu wani lokaci. Akwai wata mata, ba na tunawa maganar da ta faɗa, kuma mijin yanzu da nake magana na mijin ya rasu. Ita ta ce ba wai a kan mijinta ya kawo mata kishiya a cikin gidan nan, gwamma ya je ya yi zina 1000 a wani. Ta yafe haka ta yafe ta je ya je ya duk abin da ya ga dama, amma dai gidan nan ne kar ya kawo mata wata a cikin gidan. Ina hankali? Ina tausaya musu wani lokaci. Duk lokacin da mutum shine wani bawan Allah da ji yana cewa wai mutumin Ghana ne, wai talaka da ke gidan haya shi yake moran matan Ghana a kai. Amma duk lokacin da ka gina gida, wai ba ranar da matanka ba ta addu'a akan ka mutu. Kowane rana ka mutu da ita ta gaji gidan. Haka wani mutumin Ghana ya ce, gaskiya ba gaskiya ba Allah ya sani. Kun gane ko? Amma mata ne na san suna da wannan. Kun gane? To saboda wannan, abin da za ku yi shine ku bar wa 'ya'yanku imani da aiki na gari. Kun gane? Ku ba su tarbiyya, ku karantar da su Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai aiki na gari, Allah ya laminci iyalanka, haka Allah ya ce. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Duniyar da lahira gaba ɗaya mala'iku sun yi musu bishara. Waɗanda sun yi istikama, sun yi imani, sun tsaya akan gaskiya, sun tsaya akan bin Allah da manzansa. Kun gane? Akan sunnan manzon Allah sun jajirce, tashinsu, mutuwarsu da rayuwarsu, shigarsu, fitarsu, gidansu, kasuwarsu, duka sun tsaya akan sunnan manzon Allah, sun jajirce. To lokacin mutuwarsu mala'iku za su yi musu bishara. Alla takhafu wa la tahzanu tatanazzalu alaihim malaika. Lokacin da alamun mutuwa ya fara bayyana gare su, to mala'iku za su yi musu bishara. Kada ku ji tsoro, kada ku razana, kada ku yi bakin ciki. Ƴaƴan da kuka bari Allah zai kula da su. Abin da za ku riski a gaba alheri ne a cikin kabari. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Abin da ya kamata kai ma kanka gata kenan. To saboda wannan abin da Allah ke cewa a nan, su mu'minan da Yahudawa da Nasaru duka, wanda ya yi imani ga Allah da ran tashin alkiyama, wannan siffan shi Allah zai duba, ba riga ba ne musulunci. Da yawa daga cikin waɗanda suka ce sun musulunta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun shiga wuta, ko ba munafikai ne su, musulunci su ba gaskiya ba ne, amma sun yi sallah tare da manzon Allah, sun yi aure tare da manzon Allah, sun yi sallar janaza tare da manzon Allah, sun zauna cikin masallacin manzon Allah, amma makomansu wuta ne. Allah ma yake kar a yi sallah, kar a sallace su musu mutu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi. Ashe shi musuluncin ba riga ba ne, musuluncin ba wani siffa ba ne da zaka kirkira. Imani ta zuciya da aiki na gari shine abin da Allah ke dubawa. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi.